شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Shafi Ramadana, azumtar watar da kuma waɗansu hukunce-hukunce da suke da alaƙa da shi watan. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya taimake mu kuma ya ƙara ma wannan cibiya mai albarka ta Al'ansar albarka. To idan ana biye da mu a darussa da suka gabata, mun kawo bayani dangane da abin da ya shafi mutanen da aka yi musu uzuri a kan cewa su sha azumi. Su kuma sun kasu kashi biyu kamar yadda muka ji a karatu da ya gabata, kan cewa akwai waɗanda an musu uzuri su sha azumi, sannan kuma bayan wata ya wuce sai su rama. Kamar yadda muka kawo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah ta'ala yake cewa ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Bayani ya gabata akan wannan aya cewa waɗanda suke da uzuri na rashin lafiya, ga Ramadana ya shiga, ga shi kuma uzuri ya riske su na rashin lafiya, ko kuma suna cikin halin tafiya a cikin watan Ramadana, to waɗannan Allah ta'ala ya musu sauƙi kan cewa su sha azumi, su lissafi kwanakin da suka sha azumi a cikinsu. Bayan wata ya ƙare sai su rama iya adadin kwanakin da suka sha. Sannan kuma akwai waɗanda su ma shari'a ta yi musu sauƙi, waɗanda su kuma ba za su yi azumin ba saboda wata larura ta gajiyawa, mai yiwuwa saboda tsufa, shekaru sun riski mutum ta yadda ba zai yiwu ma ya yi azumi ba. To wannan shari'a ta lamunce musu su ci su sha, ainihin wato kullum su ciyar da miskini, tunda su ba wai rashin lafiya ne wanda ake sa ran za su warke ba. Tsufa idan ya riga ya zo wa mutum, to shi kenan abokin tafiya ne. Don haka azumomi da ya yi a baya Allah ya karɓa. Yanzu sai ya ta cin abincinsa, ya sha abin shansa, in ya so duk in ya kai azumi ya ciyar da miskini ɗaya. Shi ne malamai suke ganin babu laifi a ba da dafaffen abinci wa mabuƙaci idan an kai ƙarshen azumi, wannan ya halatta. To sannan kuma akwai waɗanda muka yi bayani a baya, waɗanda su ma ba za su iya azumi ba saboda wata larura ta rashin lafiya da ta bijiro musu, wanda ana ganin wannan rashin lafiyan ba mai warkewa ba ne. Wannan rashin lafiya ana ganin abokin tafiya ne wanda ba zai yiwu su yi azumi ba a wannan yanayi. Su ma shari'a ta musu sauƙi su sha azumi, su ma su ciyar da miskini. To wannan aya Allah ta'ala yake cewa walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum. Da farko yana cewa yuridullahu bikumul yusra Wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin ku da sauƙi ne. Allah baya nufin ya ƙuntata muku. Kaga da Allah ta'ala yana nufin ƙuntatawa, sai ya ce tilas sai an yi azumi. Komai rashin lafiya sai dai ka mutu, komai tsufa sai dai in za ka mutu, amma sai ka yi azumi. Amma da yake Allah ta'ala mai tausayin bayinsa ne, sai ya tausasa musu da tausasawarsa, ya ce su ci su sha, in ya so su ciyar da miskini a ƙarshen kowane azumi. Allah mun gode maka a bisa wannan luɗufi da kai mana. Saboda Allah ta'ala yana daga ƙa'idar sama, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ta'ala baya ɗora ma rai sai abin da za ta iya. Yanzu in ka kalli al'amura waɗanda suke na shari'ar addinin musulunci, abu ne wanda ɗan adam zai iya, sai fa in mutum zai bijire ya taurin kai ya ƙi. Amma alal haƙiƙa idan ka kalli ayyukan za ka samu suna da sauƙi. Menene mai wahala a ciki gaba ɗaya? Babu wani abu mai wahala, iyaka za ka danne ranka ne, ka ɗauka tun daga sallar subahi da za ka yi. Daurewa za ka yi, ka yaƙi zuciyarka, kuma dama shi ne jarrabawa ɗin. Allah ya baka zaɓi, ya ga cewa za ka bi shi ko za ka ƙi binsa. Shi ne jarrabawa ɗin, a gani za ka yi ko ba za ka yi ba. Menene ke ga wahala na ka tashi bacci ka yi alola, ka tafi masallaci? Ita kanta alolan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sauƙi a cikinta, ta yadda idan ka nemi ruwan da za ka yi alola baka samu ba, za ka buga taimama. Kaga wannan shi ma wani sauƙi ne na musamman a cikin shari'ar addinin musulunci. Hakanan wanda yake da larura a gaɓar da zai wanke ta alola, ita ma an samar da mafita, ba a ce dole sai ya wanke ba. Wanda zai shafa zai shafa, wanda zai bata hakanan hakanan zai bata, kawai ya je ya sallarsa. Kaga sauƙi na shari'ar musulunci, da Allah ya ga dama sai ce dole yadda ya ce haka za a yi, ba sassauci. To amma Allah ta'ala da yake ghafurur rahimun ne, sai ya kawo sauƙi a cikin waɗannan al'amura. Kalli sallah ita ma da kanta, wadda ita ce mafi girman ibadu bayan tauhidi. In tauhidi ya tsaya, mutum ya san Allah, ya fahimci wane ne Allah, ya san hukunce-hukunce da Allah ta'ala ya ɗora masa, ya bar shirka, abu da ke biye shi ne sallah. Ita ce azamul ibadat, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce mafi girman ibadu, kuma ita ce farkon abin da za a yi mutum hisabi a kabarinsa. Idan ta yi kyau al'amura, sauran ayyuka za su yi kyau, in ta ɓaci sauran ayyuka ma za su ɓaci. To duk da muhimmancin sallah ɗin nan, wadda ba a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah ba, sai da aka ɗauke shi daga masallacinsa na Madina aka tafi da shi Isra'i, aka tafi da shi Mi'raji. Duk a daren nan ya je ya gana da Allah subhanahu wata'ala. Ya yi wuce dukkanin wani shamaki, ya wuce shi sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa ta ƙarshe. Kuma a kowace sama sai ya tarar da wani annabi daga cikin annabawa da zai gaishe shi, ya mushi bishara, sannan ya wuce har inda ya je ga Allah subhanahu wata'ala. Mala'ika Jibrilu ya tsaya a inda aka tsaye da shi, ya ce to sai ka ci gaba da tafiya, domin nan aka yi mana wurin tsayawa, duk wanda ya wuce wannan wurin to zai narke. Haka manzon Allah ya wuce, aka ba shi sallah 50, aka ba shi sallah 50. Ya komo, Annabi Musa ya ba shi shawara, ai ba za su iya ba a sama ta shida. Na jarraba mutane, na jarraba banu Isra'ila, ka koma a rage musu. Haka aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa har ta dawo sallah 5. Sannan Allah ta'ala ya yi alkawari cewa wannan sallah 5 ɗin nan za a ba da ita a sakamakon yadda aka ba da ita guda 50 ɗin nan. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo da sallah cikin wannan duniyar tamu. To kaga sallah sai da aka ɗauki manzon Allah aka je da shi sama.
Can wurin Allah subhanahu wata'ala sannan aka wajabta ta. Sabanin sauran ayyuka na ibada duka a ƙasa aka wajabta su. To ka kalli muhimmanci, mahallin shahid da nake so magana a nan shine yadda Allah ta'ala yake sauƙaƙa al'amura. Sallar na aka ce idan kana cikin halin tafiya to ka mai da ita bibbiyu bibbiyu, duk masu raka'o'i hurhuɗu ɗin nan in ka tashi yi to ka yi su bibbiyu. Kai ka ma samu ka haɗe su a zahar da la'asar, ka haɗe su wuri ɗaya, ko ka haɗe a farkon lokaci, ko ka haɗe su a ƙarshen lokacin la'asar. A ga duk wannan sauƙi ne daga Allah subhanahu wataala. Don haka cikin addinin musulunci za a ga cewa lallai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai ɗora mare sai abin da za ta iya. To wannan azumi da muke magana a kansa, kaga dai sai shekara shekara. Wannan wani ne daga cikin sauƙaƙe sauƙaƙe na Allah subhanahu wataala da ya kawo sauƙi ma wannan al'umma. Da Allah ya ga dama da sai a yanka mana azumin nan a cikin waɗansu watanni ne za mu yi su, amma wata ɗaya ne rak, ko 29 ko 30. To shi ma ga waɗanda aka ce an sauƙaƙa musu al'amarin saboda hali na rashin lafiya ko hali na tafiya, ko kuma ta yiwu mutum ya girma girma wanda yake ba zai iya barin shi ya azumi ba. Saboda Anas dan Malik radiyallahu anhu, kamar yadda muka karanta, ya shekara 120 ko sama da haka. An ce a shekarunsa na ƙarshe kafin mutuwarsa, to kullum yakan ciyar ne shi kuma ya ci abincinsa saboda tsufa. To muna fata Allah ta'ala ya taimake mu. Yanzu abu na gaba da za mu shiga magana a cikinsa shine abin da ya shafi alqada'u wal kaffaratu wal it'am. Ramuwa ga wanda ya sha azumi zai rama. Yaya ake ramawa? Sai kuma kafara, shi ma za mu ji shi a cikin wannan karatu insha Allahu inda lokaci. Yaya kafara take? Su wane ne za su yi kafara? Me ke haifar da kafara ɗin? Kuma ya ake yin azumin kafara? To sannan kuma za mu yi magana akan abin da ya shafi ciyarwa. Ciyarwa ga wanda yake da kafara a kansa, an ba shi zaɓi. Daga cikin zaɓi da aka ba shi akwai ciyarwa. Shi mai azumi ya ƙadi sa'in ma alaihi min siyami ramadana fi jami'a ashhur sitta. Mai azumi zai rama abin da ke kansa na azumi a cikin dukkanin watanni na shekara. Idan an ce watanni na shekara, watanni ne guda 12, wanda watanni guda 12 ɗin na Ramadana na cikinsu. To idan mutum ya sha azumi, iya gwargwadon azumin da mutum ya sha, to zai lissafa kwanakin bayan sallah. To watanni 11 ɗin nan ya samu ya rama a cikin kowane wata daga cikinsu. Amma abin da ya fi ga wanda ramakon azumi ke kansa, an yi badara ilal qada, ya yi gaggawan rama azumin da ke kansa, kada ya yi sakaci. Domin sau da dama mutum yakan yi sakaci da abin da ya dace ya yi shi a kan lokaci, ya zo ya sakaci hatta Allah ta zo ta kasance a kansa, ko a zo a shiga wani yanayi, yanayin da ba zai yiwu ya azumi ba. Yanzu wanda ya sha azumi, wata Ramadan ya wuce, wanda ya kamata ya rama azumin nan a cikin ko watan Shawwal ko Zulƙada ko Zulhijja, duk bai rama ba. Aka zo Almuharram, Safar, Rabi'a Awwal, kila ana bin shi azumomi guda uku ko guda bakwai, Duk bai rama ba. Sakacin shi ya kai bai rama ba, har wata rashin lafiya kuma ta zo ta danne shi, kuma aka samu wata irin rashin lafiya wadda ana ganin jinkirin warakarta. To kaga wannan shi ya ja ma kansa wannan matsalar. Don haka abin da ya fi kyau ga wanda ake bin shi azumi, to ya gaggawar ramawa. Kuma wala yushtaradu alaihi tartib, shi mai rama azumi ba a wajabta masa jeranto azumi ba, kama yushtaradu alaihi fil ada'i, kamar yadda aka sharɗanta masa jeranto azumi a lokacin da ake cikin watan Ramadana. Idan ramako ya kama mutum na waɗansu azumoma da bai yi ba a cikin watan Ramadana, to ya samu ya ciccira su, yau ya yi gobe ya sha, yau ya yi gobe ya sha, yau ya yi gobe ya sha, har ya ƙare. Ya samu ma ya ware kowane wata ya biyu ko kuma kowane wata ya uku, har ya gama azumomin da ya sha. Amma dai ya yi su a kan lokaci shine aka fi so, shi ya fi daraja. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi, mun faɗa a baya, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Duk wanda ya kasance cikin halin rashin lafiya ko akan halin tafiya, to wannan zai lissafin kwanakin da ya sha sai ya rama su. Allah yana nufin ku sauƙi da sauƙi ne, baya nufin ku da tsanani. Wala yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum. Kuma kaga wata illa, wani dalili da yasa aka ce ku rama din, wa litukmilu al-iddata, kuma don ku cika adadin kwanakin Ramadana. Yanzu kaga idan aka ce matafiyi ko mara lafiya ba zai rama azumin ba, in matafi ne bayan ya dawo ya ƙara ki azumin da ake ciki na Ramadana, to ba zai rama ba, shikenan sai kuma baɗi ya yi. To kaga kenan zai samu giɓi tsakaninsa da mutanen da suka yi shi cikakke. In azumi 29 aka yi, shi kuma ya sha azumi 5, kaga azumin shi ya zama guda 24. Kaga sun wuce shi wurin falala da daraja a gurin Allah ta'ala. Amma yanzu da aka ce ya rama, to Allah da ikonsa zai cike masa wannan giɓin nan, sai ya zama na ya riski sauran 'yan uwansu. To kaga fa'ida da falalar da ke cikin rama azumin da ke kanka, kuma kai gaggawa ka rama don ka riski 'yan uwanka waɗanda su sun yi shi sun wuce. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne gare ka ɗan uwa. To, abu na gaba da za mu yi magana a kansa ita ce kafara. Ita ce kafara. Kafara kamar yadda muka ji a karatu da ya gabata. Hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda mafi yawancin malaman hadisi sun kawo wannan hadisi. Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa, ja'a rajulun ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisin nan a baya, amma saboda mai yiwa waɗansu ba su kalli wancan shirin ba, ƙila wannan shirin za su kalla. Shi ne yake da fa'ida a maimaita hadisin saboda fa'idar ta game dukkanin al'umma gaba ɗaya, ga dukkanin wanda ya kalla ko ya saurara a kafofin yaɗa labaru. Wani mutum ne ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa kala yake cewa, halaktu ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, na halaka, na halaka. Kasan sahabbai su ba munafukai ba ne, sahabbai ba sa munafurci. Idan sun aikata abin da Allah ya hana, imaninsu yakan dawo ya turo su, ya hankaɗo su, ya jawo su, ya kawo su wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Don su faɗa masa laifin da suka yi ma Allah, ko manzon Allah ɗin ya sama musu mafita, saboda suna tsoron kada su mutu a cikin irin wannan yanayin su shiga cikin azabar Ubangiji. Ya ishe ka ishara abin da Gamidiya ta yi, wanda ba kowace mace za ta iya ba. Gamidiya ta je ta yi zina, da ta yi zina imaninta ya ɗauro ta, ya jawo ta, ya kawo ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zo ta ce, ya ma'aikin Allah, na yi zina, a yi min abin da Allah ya ce a yi min, saboda a tsarkake ni kar in shiga azabar Allah a gobe kiyama. Kafin a tambaye ta, ta ce, ya Rasulullahi, ina ma da ciki na zina. Da haka babu buƙatar ma manzo Allah ya ce kai kusan shi ne bakinta, ko giya ta sha ne, ko kai ko ba dai ba ta da hankali ne, a ji a tambayo danginta ko ba ta da hankali ne. A'a, ta ce gashi ma tana da ciki, ciki ya bayyana, zina ta yi ta same shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ki tafi sai kin haife abin da ke cikinki, sai ki sake dawowa. Idan da wata ne, ƙawaye za su zuga ta kan cewa to ai manzon Allah baya ganin ki, tunda ya ce ki je kya dawo, kawai ki tafi abinki. Ina, tsoron Allah ya cika zuciyarta, tana haihuwa ta zo da jaririn nan wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce masa, ya Rasulullahi, gashi na haife shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ki tafi ki shayar da shi har sai kin yaye shi ya iya cin abinci da kansa, sannan ki dawo mana. Haka matan nan ta tafi ainihin wato sai da ta haife abin da ke cikinta, ta dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta haife shi, ta yaye shi, ta zo da shi ga gurasa nan a hannunsa yana ci, shi ɗan ƙaramin yaron nan. Ta zo da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullahi, gashi na yaye shi. Manzon Allah ya ce, to wani ya karɓi ɗan. Wani ya karɓi ɗan cikin sahabbai, aka tafi da ita, aka je aka zartar mata da hukunci na rajamu, aka jefe ta har ta mutu. Sahabbai suke tattaunawa game da ita bayan wannan ƙadiyya ta wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan mata da kuke ji da gani ta yi tuba, wani irin tuba ta yi wanda da za a raba ma gidajen Madina, mutanen gidajen Madina kakaf, da wannan tuban ya ishe su. To kaga haka shi ma Ma'iz abin da ya faru kenan, shi ma ya zo ce ya yi zina, imanin shi ya jawo shi ya kawo shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya yi zina. Manzo Allah ce, kai wannan ko dai mahaukaci ne? Aka ce, a ya Rasulullahi, lafiyayye ne. Manzo Allah ya ce masa to, ya ce ku shanshana bakinsa ko ya sha giya ne? Aka shanshana bakinsa, aka ce, ya Rasulullahi, baya shan giya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to aje a jefe shi. Kun san Ma'iz ya nanata cewa ya yi zina har karo uku, sai manzo Allah ya kau da kansa kamar bai ji ba, ya ƙara koma ta inda idan manzon Allah yake, ya ƙara faɗa, sai da ya haka sau uku, sannan manzon Allah ya ce, kai ku shanshana bakin sa wannan ko ya sha giya ne? Aka ce bai sha giya ba ya Rasulullahi. To ko dai mahaukaci ne? Aka ce a bai da hauka. Manzon Allah ce, to ku je ku jefe shi. Suka tafi aka jefe shi. Bayan an dawo sai sahabbai suna tattaunawa game da al'amarinsa. Yanzu a ce mutum an samar maka mafita saboda ka tsira, kai ka fi so dai a jefe ka kaman jaki. Manzo Allah ya ce, ai Tuba da Ma'izu ya yi, da za a raba wa mutanen Madina kakaf wannan tuban, to da ya ishe su gaba ɗaya su shiga aljanna. Mahallin shahid na kawo misalai da waɗannan guda biyu, da Ma'iz da ita Gamidiya, saboda mu san cewa su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duk sanda suka saba ma Allah, imaninsu yakan jawo su ya kawo su wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya nema musu mafita a gurin Allah, don kar su mutu da wannan laifin su shiga wuta. Wannan ke nuna maka su ba munafukai ba ne, ba irin mu ba ne da za mu aikata laifi a ɓoye kuma mu zo muna buɗe kafaɗa cewa mu waliyyi ne. Allah ya gane da mu. Da wannan za mu naɗe tabar wannan shiri, insha Allah za mu ɗora akan shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.